To madalla abokanan aiki, Baby Nice ke tare da ku. Idan masu sauraron mu suna biye da mu a shiri da ya gabata, mun tsaya daga inda kuka yi tafiya kuka je garin Guru. Kuma a lokacin ne kika yanke shawarar bari ki tambaye ta shin wani irin laifi kike mata ke samun wannan matsala nan da can. Ina ga a nan muka tsaya, sai kika tambaye ta kuma ta ce ita ba komai, kin mallake mata ɗanta. To daga nan me ya faru?
Sai ta ce min gaskiya na mallake mata ɗa. Sai abin da na ce yake yi.
Yake yi.
Sai ta magana sau 20 bai ji ba.
Bai ji ba.
Shi ni kuma da na yi magana sau ɗaya Sai ya ji.
sai ya ji. To.
Ita ban da wannan ba mata komai ba. Ta gaya min wannan magana. To, ban sani ba ko hakan ne. Gaskiya. Tunda ni dai na san mutum ne mai son iyayen shi.
To.
Mutum ne mai kula, kuma duk abin da ya kawo a lokacin inda na sani zai ƙoƙarin ya fita musu nasu ya fita mana namu. To amma kin ga misali ya zo zai tafi, zan riƙa bin shi ina cewa nawa ka ba babarka ne?
Ba zai yiwu ba.
Nawa ka me kaza da sauransu, abin da ya ka cikin gidana zai raba a kai mata, kin ga shi na sani. Amma zan ci an ga aljihunsa nawa ya kai wa mahaifiyarsa, kin ga ba ruwana da shi.
Wato ta ɓangaren abinci ke dai baki ga canji ba, yadda ake yi dai ita ma ana ba ta haƙƙinta.
Wallahi ban ga canji ba, gaskiya ban gani ba.
Na'am.
Ban gani ba.
To.
To muna cikin haka aka zo muka dawo daga wannan tafiya. Muna dawowa daga tafiya sai ta zo ta ɗauki ɗan gidan waccan facalatawa ta goya. Ni dai ina nan kawai, in na ganta zan fito in gaishe ta.
Na'am.
Zan fito in gaishe ta. A'a, a ranar ina kwance kawai da yarinya, tana da ciki a jikina lokacin.
To.
Da yarinya sai nake cewa, sai aka turo wata yarinya ƙaramin haka. Za ta kai kamar shekara 6. Aka ce wai ki ba da yarinya in ji wanci akwai da take mana kitso. Take wa yarinya ta kitso. In ba da ita za su tafi unguwa, in ji wannan mai kitson. Ko mai kitson mun shaƙu da ita sosai.
To.
Ashe mai kitson ba ita ta aiko a ba da yarinyar ba.
To.
Ashe ita wannan uwar mijin namu? Ita ta aiko a ba da yarinya, ta ce in ji wacce mai kitson.
Ke ta faɗa in ji wacce mai kitson.
Eh, ta ce in ji wannan mai kitso. Dama yarinya tana gyara, na gyara ta. Na ɗauko turare na ƙara shafa mata lokacin watan ta 8.
Ita yarinya.
Eh, watan ta 8. Sai na ba da yarinyar.
To fa.
A'a. Can yarinya ba a kawo ta ba. Sai na ga wata 'yar unguwa ta zo ta ce min, ai na ga wance a bayan sirkaki. Ta ce daga yau ta yaye ta.
To.
Sai nake tunanin ko sha'anin mutane ne na unguwa dai haɗin faɗa haka ko gulma haka. Ni dai na rabu da ita na koma bacci na. A'a, na farka azhar ta yi, na ga ba a kawo min yarinya ba. 4 ta yi ba a kawo min yarinya ba, sai na kuma ganin wata sai ta kuma shigowa. Ta ce ana ga wance an yaye ta za a kai ta ƙauye.
Ita yarinya ta
yi. Yarinya ta za a kai ta ƙauye. Sai na ce ni dai ban kula su ba gaskiya.
Saboda ke ba ita kika ba ya ba.
Yawwa.
Ke mai kitso kika ba ya.
A'a, na ga diyan da aka yi dai mai kitso ta tafi ta ɗauki yarinya dai awa 2 awa 3 ta dawo min da yarinya. Yarinya har aka kira magarba.
Ba ta zo ba.
Ita kuma Talata ta san abin da ake ciki.
Ta shiru.
Tunda tana ciki. Yaran kuma ƙannan mijin namu suna shige da fita a wurinta. Ni dai ina nan ni kaɗai. Sai aka je aka same ta. Sai aka zo sai na ce to ni dai bara in je in samu wannan mai kitso nawa. In ji ya aka yi.
Har magariba.
Eh, tunda a jikin gidan surukan nawa take. Sai na je ina zuwa na ce mata a'a kun da daga unguwa? Sai ta ce ai ni ba inda na je.
To.
Sai na ce mata a'a aka ce kin ce surukarki ce ta ce ta yaye ta daga yau.
To.
Ta ce kuma daga yau ta yaye ta kuma ƙauye za ta kai ta.
Ta
Ni dai sai na koma gida. Na wuce gidan surukan nawa na koma gida ban shiga ba. Na koma gida. Na kwanta na yi kuka. Na yi kuka. Kuka ba na wasa ba. Dan sai da ido na kukumbura bana gani.
Yarinya wata 8.
Sai ido na kukumbura. Yarinya tana can tana kuka.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kai ina zaune har aka fara taskar labarai. Lokacin ana taskar labarai. Sai ta ɗauki yarinya ta ce ta yaye ta. Muka zo sai na ga baccin nan ba zai yiwu ba. Sai na tashi. 11 ta yi ko ta kusa ne lokacin da ana taskar labarai. Sai na ɗauki mayafi na sai na hau mashin. Sai na tafi gidanmu.
To.
Ina zuwa gidanmu sai na je na tarar kowa yayi bacci. Sai na dawo haka parking space ɗin gidanmu haka. Na riƙe takalmi na haka a hannuna haka na makale shi a nan ɗin hannuna. Saboda kasu ji motsi na. Har na sa kafa zan shiga sai na dawo baya lokacin ana kwanciyar zafi duk sun kwakwanta. Sai na dawo baya na tsaya na yi kuka na yi kuka. Sai na ɗauki takalmin sai na makale na riƙa sanda. Sai na je sai na kwanta a bayan ƙannena. Ina kwanciya Can mamanmu ta tashi. Kaga uzurin ya kama ta ta tashi. Ta je ta dawo, ta san mutum bi ta bari a kwance.
Sai ta ga uku.
Sai ta ga uku. Wannan waye? Tunda da wuta.
Eh.
Tana haska ni kuna bacci bai ɗauke ni ba, bacci ba zai ɗauke ni ba, an ɗauke min yarinya.
Tunda kina cikin yanayi.
Eh. Tana ce min a wance, sai na ce, sai na tashi, sai na kama kuka. Ina ta kuka, ina ta kuka, ina yarinya? Sai na ce mata ai kin ji, kin ji, kin ji. Sai ta ce to ki haƙuri. Yanzu kin ga dare yayi. Ki kwanta ki bacci. Goban Allah kai mu za mu je in karɓo ta, kin ji ko ki haƙuri. Inda na ga rana ake cewa haka na ga dare.
To.
Gari ya waye. Muka kama hanya muka tafi da mahaifiyata. Muna zuwa muka je muka same ta. Tana ta kada kafa, tana ta kada kafa haka. Mahaifiyata tana da zafi, tana da dan sauƙin kai gaskiya. Ba ta yi mata ma wani abu ba, wallahi ba ta yi, ba ta tada hankalinta ko ta fusata ba. Sai ta ce haba wance, me ya faru haka? Ni yau idan kanwarta ce, idan kanwarta ce mai binta, Allah ya haɗa ku zama, ba zan damu ba. Amma na san ita ba mai rigima ba ce.
To.
Ya aka yi kuka ɗauke mata yarinya? Yarinya karama tana shan nono. To a nan ne a take a nan kawai sai na ɗauki yarinya ta na ci gaba da shayar da ita. Muna zuwa na ɗauki yarinya ta kawai na ci gaba da shayar da ita.
Da kuna zuwa gida eh.
Eh, muna zuwa na ɗauki yarinya ta na ci gaba da shayar da ita. Na jefa ta a baya na goya ta gama. To wannan abu da ya faru da ta ga na ɗauki yan na goya, mahaifiyata ta ce haka, wallahi mahaifiyata bata ce wani abu ba.
Eh, kawai dai ta yi magana.
Eh, ta ce da ya za a yi haka. Ai ko sai ta kama kuka, ta kama kuka, duk yan gidansu suka fito.
To.
Ai an auro mata ni waye da sauransu. Ai sai ya zo ya biya, sai ya zo ya biya ta shayarwar da ya mata.
Shi ɗan nata.
Eh.
To.
Wane ne ta fito har ƙofar gida, mutane suka taru.
Kaddara ko ganganci.
Subhanallah, haka dai na tafi gida. Muka aka dawo da ni, shine ne gaskiya shine zan ce na san wani tafiya gida da na taɓa yi.
Eh, a cikin zamantakewa.
Yawwa. Na tafi gida, aka zo daga baya dai muka dawo zaman dai da shi din da su din da yin daɗi.
Hada shi ɗin?
Eh, shi dai bai gaskiya bai zage ni ba, abinda na sani dai da aka dawo da ni da ya zo muka kuma sai kuma mai da ni gida. Da ya Akan dai wannan maganar ce.
To akan me da ke gida? To.
Ya je gidansu da aka mai da ni gida, sai da muka ji zan shiga gida, sai na ce masa ni ba zan shiga ba, sai sauke ne ya ce in shiga gida.
Kuma ta faɗi wannan kalmar ta ce zo ya biya ta?
Ban sani ba ko ta gaya mishi bacin na taho. Sai ya ce in sauka in shiga gida, sai na ce ai lokacin da za a yi auren mu.
To.
Ba ni na shirya auren mu ba.
Eh.
Ya zo ya shiga gida, daman mahaifiyata ita take so. Ya zo ya je ya kai ni kamar inda yau ya gaya mata gashi nan.
Sai gaya mata. Ya da To.
Ya da ni. Buɗe bakinsa sai cewa ye mu je, ai ba kanwa uwata bace.
In ji shi.
Kuma wallahi ba ma faɗa da shi. Wallahi ko banza bai taɓa ce mun ba.
Amma ya faɗo wannan kalmar lokaci guda.
Wallahi ko banza bai taɓa ce mun ba. Lafiya lau muka zauna da shi. To da ya faɗi wannan kalmar a lokacin gaskiya da har zan ce masa, har zan gaya masa magana mai zafi. Zan ce masa kai idan ka samu tsatso irin na mahaifiyata ma ai kai arziki.
Eh.
Sai dai gaskiya sai duba girma irin na aure sai na ƙyale shi.
Ya ci daraja aure.
Muka je gida, to da yake zama bai kare ba, haihuwa bata kare ba. Aka dada ni na zo na haifi wannan yaro. Haka dai muka riƙa zama da wannan facalatawa. Da aka zo haihuwar wannan yaro na biyu, akwai abubuwa da yawa da ita ma ta min, amma dalilin su ta min, saboda Hausa suna cewa sai bango ya tsage Kadangare yake samun gurin shiga.
kadangare.
Ai abubuwa da yawa. To abin da yasa na ƙyale ban sako labarin ta ba. Saboda ta samu lokaci kawai kamar an sa mata hula kwano. So da abin da ta faɗa a lokacin, idan yanzu ne zan danna recording in ji. Duk mai hankali ya ji.
Mu ba za mu iya ji ba kenan.
A'a, A'a, zan iya faɗa.
Abin da ya faru. To ai shine, to ai kin ga so muke mu saboda ya zama darasi.
Sai take faɗa, sai take ce min, dan Allah dan Annabi in yafe mata abin da ta min.
To.
Saboda mun zauna a baya, gaskiya ta sani ta cutar da ni da yawa.
To, da kanta.
Da kanta.
Bayan kin dawo kenan?
Bacin na dawo. Bacin na dawo, na ta cutar da ni da yawa. Lokaci kaza da ne miki kaza, baba ce ta ce miki kaza. Lokaci kaza da muka yi kaza da ne miki kaza, ai to aka kin ce min kaza. Ta riƙa faɗi abubuwa dai wanda dalilan da sa take min wasu abubuwan duka.
Sun samu matsala ne da su ko kuma kawai dai Allah ne ya za ta?
Wallahi ba matsala da suka samu, kawai Allah ne nufa ya matsa bakin ta tunda ya san ba da hakkin su. Dole Hausa suna cewa sara ake ana duban bakin gatari.
Ana duban bakin gatari.
Ita rayuwa idan ka yi da kyau, da kyau zaka gani.
Ka gani.
In baka yi da kyau ba ma rayuwa tana zuwa, tsufa yana zuwa. Abin da kai farko shi zaka gani gaba. Shi yasa muke ta roƙon Allah, Allah ya ba mu ikon kiyayewa.
Gaskiya ne.
To haka dai muka zauna, muna zaune take gaya min Ina lokacin da muka je asibiti ɗin nan ma muka kwanta za a kwantar da ke.
Eh, take faɗi.
To lokacin ma baba ce ta ce kar a je, kar a je, a je kawai a dan buya, a ce a dawo, a ce ba a samu kuɗin ba, a ce ba a same shi ba.
Duk dai ta fasa ƙwai.
Yau duk ta fasa kwai, abubuwa dai, maganganu dai, wallahi kaina ya daure saboda kamar an sa mata hula kwano. Sai ta ce dan Allah in yafe mata.
To.
Sai na ce wallahi na yafe miki, kuma har yanzu har zuciya ta bani da damuwa da ita. Wannan magana ta zo ta wuce, aka zo na haifi kanga, na haifi yaro na na biyu. Ko taro muka je da ita, ko taro muka je da su, wallahi idan aka zubo abinci za ta zo, muka ci san idan muka shigo muka zauna, ina wuni, muka gaggaishe ta, to tawo gaiso ba za ta amsa ta ba.
To.
Ba za ta amsa ba.
To.
To idan aka kawo abinci, za ta zo ta kawo abinci, wance sai ta kira sunan mu ɗaya bayan ta kira sunan su ɗaya bayan ɗaya, ki ci fa, kar ki zauna da yunwa, ki ci abinci. Ni dai ba za ta kira sunana ba Eh, sannan idan ta kawo abincin, idan ta kama a plate plate za a kawo, in ta kawo abincin ta ajiye, sai dai ni in sa hannu in ci albarkacin su.
A wajen cin abincin. To.
Amma ni da kwano na babu shi a ciki, amma zan sa hannu zan ci. Abin ne min ciwo, ko wani abu ne ya faru, ko aka yi musu mutuwa haka muka je, sai ta zo ta ce da wata wannan facalatawa, ki daina, kar fa ki sa damuwa a zuciyarki, ki sa hannu ki ci abinci, ina kallon ki ci abinci.
Eh, ita wacce fatilar take.
Ni dai kallo dai ban ishe ta ba.
Eh, ke ce dai ba za a yi wa ba.
Eh.
Ita amma duk za a ba ta kulawa.
Eh, To haka dai muka zauna a cikin wannan rayuwa, an yi abubuwa da yawa, har na haifi na biyun ya dan fara wayo, na zo na haifi ta uku.
To.
To a lokacin da na haifi ta ukun nan, sai na haife ta bata da lafiya.
To.
Za mu je asibiti, aka ce za a mata gyaran hannu haka.
Eh.
Haka ta hannunta ina da ɗan matsala.
Eh.
Za a mata gyaran hannu. To kin ga dole tunda mijina baya nan, kuma da bai ta miki tambaya unguwa, to sai na biya gidan. Sai nake gaya mata, na je in gaya mata cewa an ce za a yi mata aiki.
Akan ki gaya mata ke.
Sai na tarar bata nan. Akwai yan gidansu. Sai na gaya musu da Allah a ce na zo.
To.
A'a, kin ga tunda an ce na zo, a za ta leko ta ce me ya faru.
Me ya faru kika zo?
Yawwa, bata zo ba. Washe gari na koma, sai na sami yarta, sai na ce na zo, wance bata nan, sai ta ce bata nan. Sai na ce to Allah in kin Eh, wata washe garin na kuma komawa, tana an ba mu kwanaki wanda za a ce rana kaza za a yi aikin.
A washe garin ma kenan. To.
Na kuma koma, sai na sami mijinta, shi surukin mu kenan. Sai na gaya, na ce masa gashi gashi ga abin da za a yi, amma rana kaza za a yi.
Eh.
Duk da haka bata zo ba, ba mu da nisa tsakanin mu fa, bai fita ku ba kaɗan. Ban fasa ba. Idan na je bata nan, ranan dai kullum sai a ce bata nan. Ranan da na tashi na kuma aikawa, da na ga haka dai ban daddara ba, sai na kuma zuwa.
Eh, kika tadda mijinta.
Eh, na gaya masa, sai na ce gashi gashi, sai ya ce to. Dan har dare yayi bata zo ba. Washe gari da na kuma koma gidan, sai aka kuma ce min bata nan.
Eh. A'a.
Sai na ce to, sai na fita, akwai gidan ƙawarta, sai na ce a je can a gani, a jikin gidan ne.
Eh.
Sai aka da aka ce ma ai an je bata nan.
Eh.
Sai na shiga gidan da kaina. Ina zuwa gidan sai na ganta a zaune. Da ta gani sai na kawai tana zaune tana ta kada kafarta.
Eh.
Muka gaisa, na gaya mata abin da ake ciki. Kawai sai ta ce to. Na juya hanya na koma na tafi.
Eh.
Na koma gida har ranar da za a yi aikin nan. Kan ranar da za a yi aikin nan na yi kuka da ciwon rai ba kaɗan ba.
Na.
Saboda ga na wannan abubuwa da nake fama da su.
To.
Ga uban yarinya baya nan. Kuma a asibiti an ce sai uba ya sa hannu.
To.
To haka dai aka gaya mishi dai, na gaya wani abokinsa, to abokin ne muka je ya sa hannu. Aka yi aikin, aka yi mata aikin tun daga hannu haka haka faɗarta.
Eh.
Muna zaune kan a zo kanmu ma tana ta kuka, tana ta kuka, da aka ga ita ce karama.
Eh.
Nan da nan aka zo aka mata wannan allurar da bacci, nan da nan sai bacci ya ɗauke ta. Sai suka karɓe ta suka yi mata aiki, muka dawo gida. Muna dawowa ban wuce gida ba, sai na kuma biyowa gidansu. Sai na gaya musu, na kawo, na ce gashi mun dawo an yi aikin. Ni dai babu wanda ya taɓa cewa salamu alaikum, ya zo ya ce ya zo ya duba mu.
Da aka yi aiki.
Ko ya zo ya duba yarinyar nan.
Tun da aka yi aiki.
Tun da aka yi. Haka zan kwana in yi ni yarinya tana kuka. Su ba su kula mu ba.
Na'am.
Shi babanta bai zo ba.
Eh.
Haka muka zauna a cikin wannan halin.
To.
Kuma saboda ƙuruciya ni ma a lokacin, in yanzu ne gaskiya ba zan ba. A lokacin da ran da aka cire, muka je asibiti aka cire mata aiki. Rana ana sunan wansa, wannan wan nasa wanda na aika ban kuɗi din ya ce ba shi da kuɗi. Wanda na aika ban kuɗin cefa ne ya ce ba shi da kuɗi. Matarsa ta haihu. Ni ma ban da rashin zuciya ba a gaya min ba fa.
To.
Sai labari nake ji. An ce min da ranar Talata suna. To ranar kawai sai na ɗauki kafa tana cire aikin nan daga asibiti. Kawai sai na yo gidan suna.
To.
In yanzu ne ba zan je ba. Sai na tafi gidan suna, na je muka ga zauna cikin suna, ni dai aka yi suna da ni. Na shiga inda sarkar tamu take, Kowa ya gama sai ya ce baki gaya mana ba, me ya same ta a hannu?
Eh, irin baki faɗa.
Eh, aka ke wance baki gaya mana ba, ake tambayar uwar mijin. Kawai ta shiru take kada kada kafa haka dai bata yi magana ba. Ni dai aka gama suna dai muka dawo gida, muka dawo gidana. To a lokacin gaskiya a wannan lokacin shine sai na ɗauki kafa sai na tafi, sai na ɗauki yarinya ta na goya, shine sai na tafi gidan yata. Ina zuwa ban gaya mata komai ba, aka riƙa Eh, aka riƙa nema na, aka riƙa nema na.
Ita ma.
Su kuma daga can gidansu kawai da suka zo sai suka ɗauke wannan yaro da na yayi, sai suka ɗauke shi.
To.
Sai suka tafi da shi, ba su tsaya waye ba da sauransu ba. To ni kuma da aka dawo da ni gidan, na dawo gidan, sai nake magana, sai nake cewa za a yi ma a je har gidan ma ɗauke wannan yaro. Kawai sai ƙanin mijin na sai tsaya ya tsaya ya min zagi, zagi na tsaman nama.
Na.
Kaddara ko ganganci.
Zagi na tsaman nama. Ni ko a gidanmu bana faɗa da mutum har ya kai ya zage ni.
Eh.
Ko da ne makaranta ne boarding school, idan na fuskanci za a yi rigima yau bana yadda ma in shiga, ni gaskiya bana yadda ma in shaƙu da kai sosai har a samu damuwar da za a zo mu yi rigima da kai.
Sai ki fita daga sabgar. Bari har a samu damuwa. Eh.
Ni dai zan iya cewa shine mutum da na sani na farko a duniya gaskiya ma wanda ya min zagi na tsaman nama.
To. Wato zagin ƙare dangi kika sha.
Eh. Sai na ce ni ba zan rama ba, amma ka rubuta ka ajiye wannan zagin da ka mun, bi iznillahi ta'ala Allah ba zai maka sutura ba.
To fa.
Abin da na gaya mishi kenan.
Haushi kika ji, me yasa kamar kalmar ta yi ɗan yi zafi?
Eh, to sun daɗe suna ban wahala. Sun daɗe suna ban wahala, ni dai na san ban cutar da su ba. Sai dai zamantakewa dai haka, duk abin da ne na faɗa. Haka ne? To kuma sai da ta kai ta kama ƙannansa, ni zan ɗauke su in musu ɗinki in sallah ta yi. Makaranta ba sa zuwa makaranta. Ni ce na ce ba zai yiwu a ce sun zauna ba karatu ba. Na biya kuɗin komai da komai aka saka su a primary.
Makaranta.
Aka zo idan uniform ne ni zan yi. Mazan idan ba su da aiki zan ɗauki kuɗi a cikin kuɗi na in bayar a musu aski. Muna tare da su ban da matsala. Idan makaranta aka turo aka ce ana buƙatar kaza, ba na tsayawa in saurari iyayensu. Ni zan biya a yi kaza ɗin nan. Ni dai abin da na sani kenan.
Tsakaninki da su.
Eh, tsakanina da su. Muna cikin wannan rayuwar, ina zuwa makarantar islamiyya ba na gane abin da ake yi saboda damuwar da nake ciki.
Kike ciki.
Ana cikin haka dai gaskiya lokaci guda zama ya zo ƙare.
To.
Ba faɗa ba tashin hankali.
Ke da shi.
Eh, zama ya zo ya ƙare, muka rabu shikenan.
Wannan zamani mutuwar aure ta yawa.
To, masu sauraron mu, a iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a wannan rana kafin mu ɗora labari na gaba. Baby Nice nake cewa gare ku abokanan aiki.